Masu sauraro, Assalamu alaikum. Za ku saurari takaitattun labarai daga MAB Hausa TV tare da ni Umar Idris Aliyu. Fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai yi wa majalisar ministocinsa garan bawul, kamar yadda mai bada shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya tabbatar. Da yake zantawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa a Abuja, Onanuga ya bayyana cewa duk da cewa babu tabbaci kan lokacin da za a yi, amma hakan na iya faruwa ne nan ba da daɗewa ba, wataƙila kafin ranar 1 ga watan Oktoba mai zuwa. Hakan ya biyo bayan kiraye-kirayen da 'yan jam'iyyarsa ta APC da sauran jama'a suka yi, inda suka nuna rashin gamsuwarsu da yadda wasu ministoci ke gudanar da ayyukansu. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima, wanda ya wakilci Shugaba Tinubu a yayin jawabi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya, ya nemi da a yafe wa Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa basukan da ake bin su. Sauran batutuwan da mataimakin shugaba ya taɓo a jawabin nasa sun haɗa da neman haɗin kan Majalisar Ɗinkin Duniya ganin an mayar da kuɗaɗen sata da waɗanda aka fitar da su zuwa manyan ƙasashe ba bisa ƙa'ida ba. Sanata Kashim Shettima ya kuma nemi zauren majalisar da ya baiwa nahiyar Afirka da Najeriya gurbi a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. To a nan kuma, hukumar yaƙi da ayyukan cin hanci da rashawa da dangoginsa mai zaman kanta ta ƙasa ICPC ta ce cin hanci da rashawa ya yi wa fannin ilimin Najeriya mummunar illa. Shugaban hukumar, Barista Musa Adamu Aliyu mai lakabin SAN, ne ya bayyana hakan ta cikin wani jawabi mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Demola Bukare yau Laraba, a yayin gudanar da wani taron lalubo hanyoyin shawo kan matsalar cin hanci. Matsalar cin hanci da rashawa na zaman kwatankwacin ciwon daji da ke da wahalar magani, inda ya ce tuni matsalar ta kai ga kassara fannin ilimin ƙasar, musamman a matakin farko. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 14 bayan ƙarewar wa'adin kwanaki 21, wanda tuni a farko ta baiwa gwamnatin don warware matsalolin da ke tsakaninsu ko kuma ta tsunduma yajin aiki. Shugaban ƙungiyar Emmanuel Osodeke ne ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa, inda ya ce jan ƙafar da gwamnati ke yi game da lamarin na ƙara mai da hannun agogo baya wajen sha'anin gudanar da jami'o'in ƙasar. ASUU ta ce kar al'umma su yi kuka da ita idan ta tsunduma yajin aiki, domin a cewarta matsalolin da aka samu a yanzu game da matsalolinsu daga ɓangaren gwamnati ne. Daga cikin buƙatun ƙungiyar ta ASUU akwai buƙatar cimma matsaya kan yarjejeniyar da gwamnati ta shekarar 2009 ƙarƙashin shawarwarin da kwamitin NIMBEX ya samar a shekara ta 2021, da kuma biyan mambobinta albashinsu da aka riƙe sakamakon yajin aikin watanni 8 da suka yi a shekara ta 2022. Sauran sun haɗa da samar da tsarin biyan malamai da zai maye gurbi na IPPIS da gwamnati ke amfani da shi wajen biyan ma'aikata. To a nan kuma, hukumar hana fasaƙauri ta ƙasa za ta fara wani yunƙuri ta hanyar tattaunawa da al'ummomi da sauran jami'an tsaro domin hana shigo da manyan makamai Najeriya. Mataimakin shugaban hukumar na ƙasa mai kula da shiyya ta biyu da ke Kaduna, Sambo Ɗan Galadima ne ya bayyana hakan a lokacin wata ziyarar aiki da ya kai jihar Katsina, sakamakon yadda makamai suka yawaita a hannun jama'a. A cewarsa, hukumar ta shirya ƙara ɗaukar sabbin matakai tare da tsaurara tsaro a kan iyakoki. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da yunƙurin kai mummunan hare-hare kan tashoshin samar da makamashin nukiliyar ƙasarsa, inda ya sake neman goyon bayan shugabannin ƙasashe a yaƙin da suke yi. A lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ke a birnin New York, ya ce ya samu bayanan sirri da ke tabbatar masa da yunƙurin kai harin. Bayan ƙaddamar da mamayar Ukraine da Rasha ta yi a watan Fabrairun 2022, ta ƙwace babbar tashar nukiliyan Zaporizhzhia. A 'yan makonnin nan kuma Rasha ta yi lugudan wuta kan tashoshin wutar lantarkin Ukraine, matakin da ƙasashen yammaci da ita kanta Ukraine suka bayyana a matsayin yunƙurin sanya ƙasar cikin wani yanayi a lokacin sanyi.
Ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan MAB Hausa TV, tare da ni Umar Idris Aliyu nake cewa a ci gaba da kasancewa da sauraro cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum rahmatullah.